أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu a cikin bayin da ake karɓan addu'o'insu a wannan wata mai albarka kuma ake gafarta musu. Dukkan bukatunmu da muke da shi, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya biya mana. Duk abin da ya dame mu, Allah ya magance mana. Waɗanda suke da bukatu, 'yan uwanmu a ko'ina suke a duniya, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. A shugaban ƙasa, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah ya sa jinya da ya samu kansa cike da zakkan jiki ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ta zama kafara zuwa gare shi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara masa adalci. Allah ya ƙara masa riƙon amana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara masa tsoronsa a zuciyarsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara masa tausayin talakawa a zuciyarsa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tallafa masa a mulki, kada ya bashi da wayonsa. Dukan wanda ke da amana a cikinmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tallafa mana a kai, kada Allah ya bar mu da wayonmu. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na huɗu a Suratul Baqara a wannan shekara ta 1438. Wannan kuma ita ce shekara ta biyu da muke ci gaba da wannan tafsiri. A gabanin akwai yan uwa da dama da suka turo takardu na neman addu'o'i. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya biya wa kowa bukatansa na alkhairi. A duk wanda ya kawo takarda yake da damuwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya biya masa. Akwai bawan Allah da ya sake turo sako shi ma shekaran jiya, ɗansa na neman aure a wani wuri, yana roƙon a taimaka da addu'a, Allah ya sanya alkhairi a ciki. Waɗanda ma suke da buƙata ba su nemi addu'a ɗin ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya biya musu gaba ɗaya. Wannan ya ce ya fara da sallama, ya ce yana taya mu murna na shigan watan Ramadana. Sai ya ce, malam, yana halatta na biya wa ɗan uwana kuɗi zuwa Jerusalem? Sai kuma ya ƙara da addu'a, Allah ya ƙara mana imani da ilimi. Idan ɗan uwanka ya je Jerusalem ne, na farko ya dace mu san ɗan uwan naka da zai je Jerusalem musulmi ne ko ba musulmi ba. Dan ya halatta musulmi ya je Jerusalem don ya yi ibada a masallaci da ke Masjidul Aqsa. Aya ta farko cikin Suratul Isra: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. So da haka ya halatta ka tashi takanas ta Abuja ko takanas ta Kano ko takanas ta Gombe ka tafi Masjidul Aqsa don kai sallah, wannan yayi.
Idan ka yi wannan ibada kai kuma a wurin Allah ibada ce mai girma. Kamar yadda hadisi zuwa cikin Sahihul Bukhari ya nuna mana cewa baya halatta a tsawaita tafiya sai zuwa masallatai guda uku. La tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Bai halatta a tsawaita tafiya sai dai zuwa waɗannan masallatai guda uku. Na farko ya ce Masjidul Haram, illa ila thalathati masajid, Masjidil Haram, masallacin harami da ke Makka. Sai na biyu ya ce wa Masjidil Aqsa, da masallacin Aqsa da ke Palestine. Ya halatta ka dashi takanas ta nan Abuja ka tafi wannan masallaci da niyan ziyara. Na uku kuma ya ce wa masjidi hadha, da wannan masallacin nawa, in ji fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan ya tabbata a wurin malamai cewa ya halatta a tashi a tafi Masjidul Aqsa ziyara, Jerusalem kenan. Kaga kenan ashe musulmi yana iya zuwa. So da haka idan dan uwanka yana buƙata ya je ziyara wannan masallacin sai ka biya masa, to wannan ya halatta, balma aikin lada kai, Allah subhanahu wata'ala zai baka lada. Kuma masallacin Aqsa shine masallaci na uku a daraja a duniya. Na farko haramin Makka, na biyu Masjidun Nabi sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, sai na uku masallacin Aqsa. Wannan shine masallaci na uku kamar yadda hadithi zo cikin littafin Silsila Sahiha, hadithi na 2902, wanda Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya nuna mana cewa shine mataki na uku a daraja. Bayan ya kira falalan Masjidil Haram, ya kira nasa, sai ya ce salatun fi masjidi afdalu min arba'i salawat fi Masjidil Aqsa. Sai ce yin sallah a wannan masallacin nawa ya fi yin sallah a masallacin Aqsa sau huɗu. Idan ka yi sallah a masallacin fiyayyen halitta ya fi ka yi a nan masallatanmu wanda bai daga cikin guda ukun nan a falala fiye da sau 1000. Sai ce to na Aqsa kuma kashi ɗaya cikin hudun nasa ne misali. So da haka kenan malamai sai suka ce yin sallah masallacin Aqsa ya fi yin sallah a wani masallaci koma bayan guda ukun nan da falala fiye da 250. Ya fi da menene? Da fiye da ainihin falla ɗari nawa? 250. Wannan shine ka'ida. Bi mi'atai wa khamsina salatan. A bi mi'atai wa khamsina, bi mi'atai wa khamsina salatin. Na'am, bi mi'atai wa khamsina salatin. Ya fi sallah 250. A wancan hadisin ne kira falala, amma wannan hadisi da cikin Sahiha na 2902 cewa ya bi mi'atai wa khamsina salatin, wato sallah 250 da sallah ya kira. Adadin ne dama nake tunani. A Larabci idan abu ya kai irgi ya kai 15 ko ya kai 10 misali, ana sa masa mufradi ne da me mansubun, kamar inni ra'aytu ahada ashara kaukaban, qara'atu 50 kitaban, qara'atu 60 kitaban masalan. Amma in ya kai 200 fa ko 100, sai dai zama qara'atu mi'atai me, sai zama kitabin, sai ku ɗauki kisra kuma ba zai ɗauki na mai fataha ba. In ya zama biyar ne fa sai zama me, a nan sai zama kutub. Ta wannan adadi ne kawai misali. So in musulmi ne ya halatta ka biya masa, amma in ba musulmi ba ne to a ƙa'ida na malamai suna raba taimakon wanda ba musulmi ba zuwa gida biyu. Akwai taimako na halal da kake da lada, akwai wanda babu lada, bal ma ana iya ɗaukan zunubi. Wanda kake da lada shine wanda bai da lafiya yana neman kuɗin magani, ba musulmi ba, sai ka saya masa magani, Allah zai iya baka lada a ciki. Yana so ya ci abinci, ga shinkafa zai saya amma bai da kuɗi, sai ka saya mar, kana da lada. Kuɗin ana so ya biya bil na wata bai da kuɗi, sai ka biya masa ruwan da ake sha, kana da lada. Wutan NEPA bai da halin biya, sai ka biya mar, kana da lada. Saboda hadisin Bukhari da ya ce fi kulli kabidin ratibin sadaka hatta shat in rahimta ha rahimakallah. Dukkan wata halitta da ke mai rai idan ka tausaya mata, Allah yana iya tausaya maka. So duk abin da bai da alaka da ibada ya halatta ka taimaki wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, har ma wanda bai yadda akwai Allah ba ya yadda halatta a taimake shi. Mafhum? Tayyib. Amma akwai taimakon da baya halatta a yi, shine cikin abin da yake na ibadarsa wanda ibadan kuma ya saba wa karantarwan addinin musulunci. Yana neman taimako ya sayi gunki, za ka saya masa? Ba za ka saya masa ba, saboda bauta gunki bai halatta ba. Dukkan abin da ya saba wa addini shi zai yi wanda addinin ka bai karanta ba, a nan baya halatta ka taimake shi. In muka duba Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya juz'i na 21, sun kafa hujjan haramcin wannan taimako da ayar da Allah ke cewa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan.
Kada ku yi taimakekeniya akan dukkan wani abu na me na zunubi da kuma wani abu da yake koma bayan wannan da yake kawo gaba ko kiyayya ko abin da ya kama da wannan. Da wannan malamai suke cewa taimakon da zaka masa wanda yake saba wa karantarwan addininka, addininka bai ce yayi abin ba sai niyan yi, to baka taimakon sa a wannan wurin. Amma in abin da ya shafi halal ne, misali a addininka kamar cin abinci, shan abin sha zai yi, ya halatta ka taimake shi. Tufafi yake nema ya rufe tsiraicin jikinsa, ya halatta ka taimake shi. A waɗannan wurare ya halatta a taimaka musu, wallahu ta'ala alam. Wannan na biyu, assalamu alaikum malam, yana tambaya menene falalan sallan walaha. Sallan walaha na da falala da dama a musulunci. Shi ita ce salatu duha, musamman idan ya zama rana ta ɗan haura sama zuwa gabanin ta yi zawali, to wannan sallah ita ake kira salatu duha. Rana na fitowa kuma na iya zama salatul ishraq, amma idan ta ɗan ɗagu sama kuma sai ya zama salatul duha. Salatu duha na da falala da yawa. Bisa ga al'ada da mun ɗauka ba mai yin salatu duha sai wa? Sai tsofi. Da haka mun daɗe muka bar tsofi su kaɗai suke yin wannan sallah din. A ƙa'ida idan musulmi ya san falalan sallan walha, ya dace a kowane wuni mu yi salatu duha. A kowane wuni, duk hidimar da muke ciki, ko a halin tafiya ba a barin salatu duha. Kana halin tafiya za ka yi ta. Akwai hadisi da Imam Muslim rahmatullahi alaihi ka hadisi na 720 da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi cewa yusbihu ala kulli sulami min ahadikum sadaqa. Dukkan ɗaya daga cikin ku idan ya waye gari, a kowace gabar jikinsa ana buƙatan ya mata sadaka. Yatsa ta ɗin nan akwai gaba a nan, to ya dace ne wa wannan gabar sadaka, wannan gabar na mata sadaka, wannan gabar na mata sadaka, wannan gaba, duk wata gabar jikinka ya dace ya zama kayi wani aikin alkhairi da zai zama sadaka ne dan wannan gaba da. Annabi ya kira tasbihi sadaka ne, tahalili sadaka ne, takbiratin sadaka ne. Sai ya ce wa yujzi'u min dhalika raka'atan yarka'uhuma min ad-duha. Sai ya ce idan ba za ka iya waɗannan adadin ayyuka da suka kai adadin gaban jikinka ba, wanda ke iya wadatar da kai idan kai nafila raka'a biyu na salatu duha, ya wadatar da kai da duk bashin sadakan gabanka da ake binka ba kai ba. A wannan hadisi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a jikin dan adam akwai gaba 360. Dukkan wani mutum lafiyayye yana da gaba guda 360 a jikinsa, haka hadisin ya faɗa. Wannan fatawa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kana da gaba 360, ina da 360. So da haka ana tsammanin a kowane wuni ka yi ayyukan alkhairi 360. Idan haka ya gagare ka, sai ya ce to me za ka yi? Sai ka yi raka'atai duha kawai. Waɗannan raka'o'i na salatin duha suna iya wadatar da kai akan sauran ayyuka da baka samu yi wanda ya kai 360 din ba. Wannan yake bayyana man tana da falala ko ba ta da shi? Salatu duha na da falala. Akwai hadisi riwaya na Imam At-Tirmidhi, hadisi na 586, da manzon Allah yake ƙara bayyana mana falalarta da cewa man sallal ghada thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tadlu ash-shams. Duk wanda ya sallaci sallan asuba sai ya zauna yana ambaton Allah har rana ta fito, thumma salla raka'ataini, sai miƙe ya sallaci raka'o'i guda biyu. Malamai suka ce shine salatul ishraq ko salatul duha. Annabi ya ce kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra. Ya zama Allah zai bashi ladan kaman yayi aikin hajji da umra. A hadisin Tirmidhin sai ce tamma tamma tamma. Allah zai bashi ladan hajji da umra cikakke cikakke cikakke. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta cikin Sahihu Sunan Tirmizi cewa hadisi ne mai inganci. Haka Sheikhuna bin Baz rahmatullahi alai ya kafa hujja da hadisin cikin Majmu'ul Fatawa tasa a juz'i na 11 cewa hadisi ne da la ba'asa bihi, ana iya kafa hujja da shi. Wanda yake bayyana mana salatu duha ta ba mutum wannan falala. Ka yi zauna bayan asuba ka yi ta ambaton Allah har gari ya waye, ka yi nafila raka'a biyu, za a baka ladan aikin haji da umura. Haji da umuran talakawa kenan. Ba wani kashe kuɗi, ba kuɗin tiket, ba visa, ba komai. Annabi ce kana da cikakken ladan haji da umura. To kaga kenan wanda baya an ci, ai an ci da rabansa. Duk wanda baya wannan ai an cuce shi. Ga hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, riwaya na Imam al-Bukhari rahimahullah, hadisi na 1178, wanda Imam Muslim rahimahullah ka hadisi 721 yake cewa ausani khalili bi thalathin. Badadi na manzon Allah ya mun wasiya da ababe guda uku da kada da kuskura na bassu. La ada'hunna, ya ce kan na kuskura na bassu. Waɗannan ababe guda uku, Kar ya kuskure bar su. Na farko ya ce yin azumin kwana 3 a kowane wata. Na biyu salatu duha. Na uku kuma sallan witiri. Waɗannan guda uku ya ce manzon Allah ya mun wasiya kada na kuskuren bar yin su. Yin azumin nafila uku kowane wata, yin sallan walaha a kowane rana, sannan kuma da yin wutiri gabanin ayi bacci. Wannan duka falala ne. Ga hadisi, salatul awwabin ita ce sallah ta awwabi na mutane masu nagarta. Annabi ya ce sallar su ita ce sallan walaha. Wannan duka kaɗan ne daga cikin falala na sallan walaha. Allah ya ba mu ikon dawama a kai. Wasiya ta gare ka da gare ni da gare su, daga yau kar mu kuskura sallan walaha ta kubuce mana. Daga yau, daga jin wannan bayanin, ka tabbatar ka dawwama a kai. Ahabbul amal inda Allah ma dawama alaihi sahibuhu wa inqal. Mafi soyuwan aiki a wurin Allah shine wanda aka dawwama ake ko da ɗan kaɗan ne. Ina mana wasiya da mu dage daga yanzu a wannan wata na Ramadana da muka yi sa aka ɗaure su shaidanu, su ifiritun minal jinni, su qala alladhi indahu ilmun minal kitabi ko mu yi aiki da damar mu koya, mu jikinmu ya saba, wanda ko da bayan Ramadana ne insha Allah za mu iya dawama a kai. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Jiya mun tsaya akan daidai aya ta 63, inda Allah yake cewa akan Banu Isra'ila: wa id akhadna mithaqakum, a lokacin da muka riƙe alkawarin ku. Al-mithaq shine al-ahad al-mu'akkad bil yamin, alkawarin da aka karfafe shi da rantsuwa shi ake cewa al-mithaq. Wa idh akadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Duka wannan mithaq ne, shine al-ahad al-mu'akkad bil yamin, alkawarin da aka karfafe shi da cewa aka yi rantsuwa, aka ce wallahi tallahi billahi mun yi alkawarin kaza, to ya zama al-mithaq, saboda an yi alkawari kuma an kara mar ƙarfi da rantsuwa. Mafhum? Allah ya ce wa rafa'ana fawqakum tura, muka ɗaukaka dutse a kanku, aka ce khudhu ma atainakum, ku karɓi abin da aka baku. Allah ya ɗaga dutse da muka yi bayani jiya, dutse na Tur a saman su, aka ce ku karɓa, kamar yadda ya zo cikin Suratul Araf ayat 171: wa idh nataqana aljabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim. Da suka ga dutsen zai fado, sai suka karɓi at-Taura. Sai Allah ya ce khudhu ma atainakum bi quwwatin, ku karɓi abin da muka baku, bi quwwatin ai bi ikhlasin wa jiddin, ku karɓa da tsarkake Allah da kuma ƙoƙari a wurin. Wadhkuru ma fi, ku yi ta karanta abin da ke cikin wannan Attaura din, ku yi imani da ita, la'allakum tattaquna, ana fatan za ku samu kanku cikin masu takawa. Ni da ku Allah ya samu a cikin bayi masu takawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Za mu tashi kan aya ta 64 a Suratul Baqara. Thumma tawallaitum, Allah ya ce sai kuka juya da baya, min ba'di zalika, bayan wannan, falaula fadlullahi alaikum, ba dan falalan Allah a kanku ba, wa rahamatuhu, da rahamarsa, lakuntum minal khasirina, da kun kasance cikin mutane masu asara har abada. Wannan aya na da alaka da ayar baya. A lokacin da Allah ya daga dutse akan Banu Isra'ila, suka ga zai faɗo akan su, wa zannu annahu waqi'un bihim, suka samu yaƙini, wa zannu yaƙini yake nufi, suka samu yaƙinin zai faɗo kansu in ba su karɓa ba, sai suka karɓi Attaura. Kuma sun yi wannan sujada da aka ce su yi, amma sun sanya goshinsu ta ɓangaren hagu a ƙasa, suna kallon dutsen a sama su ga me zai faru. Sai suka karɓa. Bayan sun karɓa, sai Allah ya ɗauke wannan dutse da zai faɗo a kan nasu, sai aka mai da shi inda yake, aka zaunar da shi, ya zauna da gindinsa dutsen. Da aka yi wannan, sai suka ajiye Attauran, suka ƙi binta, sai kuma suka ce ba za su bi ba, suka juya da baya. In Annabi Musa ya ce su yi, sai su ƙi. Shine thumma tawallaitum. A lokacin sun ɗan riƙe ɗan kaɗan, saboda adafi da thumma iya nufin akwai ɗan tarahi kaɗan, akwai ɗan jinkiri. Sun riƙe Attauran amma ba su karanta sun yi aiki da ita ba. Sai bayan lokaci sai suka juya da ba, suka ce su ba za ma su yi aiki da Attauran ba yanzu. Min ba'da zalika, bayan wannan, bi ma'ana duk bayan abin da ya faru na baya, yanzu sai suka kuma juya da baya. Shi yasa a nan kusa ba a yi wata al'umma mai taurin kai irin Banu Isra'ila ba. In kana so ka ga ƙololuwar taurin kai, to duba tarihin Banu Isra'ila. Sai suka ƙara juyawa da baya. Allah ya ce falaula fadlullahi alaikum, ba dan falalan Allah akan ku ba, Falala na me? Shine na karɓan tubanku da yake yi. Idan annabi ya addu'a ya ce Allah ya yafe muku, sai ya yafe muku. Falala na Allah subhanahu wa ta'ala. A nan walaula fadlullahi alaikum ai maujudun ne, saboda laula ka'ida harfu imtina'in ne, harafi ne na imtina'i. To ba dan rahamar Allah a kanku ba. To da ya zo shi akwai khabar ɗinsa mahazufun. Mahazufun shine maujudun, ai falaula fadlullahi alaikum wa rahamatuhu alaikum kenan, ko falaula fadlullahi alaikum maujudun wa rahmatullahi maujuda. Don haka ka'ida kowanne an kira muftada a muftada, amma khabar kuma mahzuf, an goge shi. So da kan ka zo fasara sai ka ce falaula fadlullahi alaikum mawjudun wa rahmatuhu mawjuda lakuntum minal khasirina. Ba dan falalan Allah a kanku da take mai wanzuwa ba, sannan da rahamarsa wacce take mai tabbata a kanku, da kun zama cikin masu asara. Mafhum? Tayyib. So da haka Allah subhanahu wata'ala ya musu falala. Falala ne yana karɓan tuba. Allah ya musu falala na baya kama su da abin da suka yi. In suka annabi yayi addu'a sai Allah ya amsa musu. Saboda mai abubuwan da suka yi wa Allah ai suna da yawa. A Bakara kadai daga fa'ayar farko zuwa nan, in ka irga abin da suka yi na gayyato fushin Allah ai yana da yawa. Su ne fa suka ce fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna, cikin Ma'ida. Kai da Allah ku je ku yi yaƙi, mu muna nan anan. Kuma suka ce wa rabbuka, ba su cewa wa rabbuna, sai su ce kai da mahaliccinka. A baya fa suka ce hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yi imani da kai Musa ba sai mun ga Allah ido da ido. Faɗar Bahaushe wai ganin annabin tsohuwa, wai cul da cul sai Allah ya zace shi ya turo annabi. Kai ka ji yadda ka san kure-kure ake yi. Shi yasa Banu Isra'ila akwai taurin kai. In ana ba da misalin taurin kai sai a ce to kaman Banu Isra'ila. Ko mutum ne aka ce taurin kai kaman Banu Isra'ila, to abu ya lalace. To rahamar Allah wa rahamatuhu, falalan Allah wa rahamatuhu da kuma rahamarsa. Rahama fahimtar Ibnu Abbas shine na annabawan da Allah ya ci gaba da aikowa daga kan Annabi Musa, saboda annaba Allah yana kiransu da suna rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka ba sai rahama zuwa ga talikai. Shi yasa duk da abin da suka yi aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka samu wasu Yahudawa sun musulunta a zamaninsa a Madina, ga Banu Qainuqa, ga Banu Nadir, ga Banu Quraiza, duka kabilu ne na Yahuda, cikin su akwai wanda sun musulunta. Da haka an samu waɗanda suka musulunta, shine rahamar Allah a kansu. Lakuntum, da kun kasance, minal khasirin, cikin mutane masu asara har abada. Amma saboda rahamar Allah sai ya turo Annabi Isa bayan Annabi Musa, sannan ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan Annabi Isa da Annabi Musa gaba ɗaya. Wannan duka falala na Allah ne da rahamarsa zuwa gare su da gare mu gaba ɗaya. Na'am.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Walaƙadi haƙiƙa alimtumul ladhina atadaw minkum, alimtu kun san, alladhina waɗanda i'tadaw suka yi me taurin kai a cikinku, faƙulna suka wuce iyaka kenan ake magana kai, minkum a cikinku, fi sabuti a cikin al'amarin ranar Asabar, faƙulna sai muka ce lahum gare su kunu ku kasance ƙiradatan birrai khasi'ina waɗanda suke me waɗanda suke an walakantar da su, makaskanta wulakantattu. Abin da ya faru bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ɗora musu wani hukunci na cewa ranar Asabar rana ce da aka ware musu don ibada da kuma ainihin al'amura na gida, amma babu fita a yi su wato kamun kifi, kuma babu dama a je a yi kasuwanci. A kwanaki 7, kwanaki 6 naku ne, ku nemi duk duniyar da kuke buƙata, amma kwana ɗaya na Allah ne, shine ku je ku bauta masa. Bayan bauta ɗin kuma ba a yadda ku je kasuwa ba. Sai aka ware ranar Asabar, rana ce ta ibada ta Banu Isra'ila musamman Yahudu. Sai aka ce kar ku kuskura ku yi me, ku yi su na kamun kifi, kuma kar ku je ku yi wani aiki sai dai ibada. A lokacin da aka musu wannan hukuncin sai suka sun amsa daga farko, sai Allah ya jarrabe su da wani abu ɗaya, shine ranar Asabar sai kifi ya riƙa fitowa hatta a ruwa yana yawo shi da kansa a bakin ruwa yana komawa. Ka san ita dabba ta san Babu wanda aka doke a wani wuri, to suna yadda da wurin. Yanzu ka je ka jikin haramin Makka ko Madina ka ga baru, kuna sallah, in kai wasa baru idan kai ruku'i a haraba sai ya zo hau kanka a Makka, saboda ai bai taba ga wani ya kama barun ba, saboda su ma a wurin suna da yanci. Allah subhanahu wataala ya ba su wani divine immunity nasu, ba wanda ya sai taba su. Kana gani sai dai ka kawai ka gani ka ce Allahu akbar ka wuce. Duk kwaɗayin baru ba kai saka ci ba. Sai ka ga baru ana sallah ya zo, kana ruku'i in kai wasa ya zo bayan ka ya sauka, kana sujada in kai wasa sai ya zo yana caccakan hatsi a gindin goshinka, sai ka dan matsa masa kala. Amma sai zo ya maka wannan Abuja ba, ai ba zai Abuja. Amma a can da yake an ce kada ku taba su, ai harami ne. Wa man dakhalahu kana aminan. Duk wanda ya shiga ciki shikenan, daga ranar ya ci alfarma, ba a taba shi. Shi yasa ko kisasi mutum ya yi laifi ba a masa haddi a cikin Makka da Madina, musamman Makka. Ko da laifin yanke hannu na sata ne, sai a ce a fita da shi bayan gari a yi. Wannan wurin na aminci ne. Shi yasa an ka shiga sai ka ji wani aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa, saboda Allah subhanahu wata'ala ya kare wurin. A so kula ga wannan, sai zama ranar Asabar kifi na fitowa har bakin ruwa. Sai suka koyi wata hikima, sai su ɗauko ƙugiya su haɗa ta da wannan net ɗin, raga ɗin, da igiyar ɗaura, sai su saka ranar Juma'a, sai ta kwana a cikin ranar Asabar. Ranar Lahadi sai a zo a ɗauke ta, sai a ce ai ba mu yi su ranar Asabar ba. Shine hila kenan. Wai su bari kada a yi komai ran Asabar ɗin, sun ƙi yadda, sai a zo a yi hila. Shine sai a saka ta ranar Juma'a, Asabar safe sai a zo a ɗauka, sai a samu kifi ya taru a ciki, sai a ɗaya, sai ce to ai mun yi wayo, ai in ya san wata bai san wata ba. Ba an ce Asabar ne kada a yi ba, to ai mu ba mu yi Asabar ba, mun ajiye kayan mu ne Juma'a ya kwana, ran Asabar ta zarce kawai a wurin, ran Lahadi muka ɗauka, kuma ranar Juma'a muka sashi, ran Asabar ko wurin ba mu zo ba. Sai suka kirkiro dabara, shine hila. Shine sai Allah subhanahu wataala mai da su birrai, shine kunu qiradatan khasi'ina. Sai Allah ya ce ku zama birrai take, saboda an hana su yin wannan suka yi. Saboda ranar Asabar da aka hana sun, a ranar kifin yake zuwa. Kuma jarraba ta Allah ne, ranar da in ya hana ka abu sai ya zama da abun arha gare ka, sai ya gaya za ka yi. Yanzu wani bai taɓa sha'awar abinci da rana ba sai a Ramadana. Sai ka zo wucewa sai ka ga wani abu ma garau garau ake dafawa, amma sai ka ji ƙanshi, in ka sheka sai ka ji daɗi, saboda mai an haramta maka, kuma garau garau ne. Wani ma kawai fa ƙanzo ne ya sha, me ya sha, daddawa da ƙarago, amma sai ka ɗauka wasu zabi ake farfesunsu. Saboda me? Saboda an hana ka ci. To shi sa a ƙa'ida idan aka hana ka abu lokaci, sai Allah ya buɗe abun ya gaya ya za ka yi. Za ka yi biyayya ne ko kai ma za ka je kai waccan dabara ɗin? Malamai suka ce laifinsu ya fi laifin wanda ya su ranar Asabar ɗin. Inda sun yi Asabar ɗin, zunubin ya fi sauƙi. Amma yanzu su abu biyu suka yi. Na farko, sun saba umarnin Allah don sun yi su ɗin Asabar. Na biyu kuma, sun yi yaudara a cikin yin suɗu. So kaga su bayan sun yi zunubin kuma sun yaudari Allah subhanahu wata'ala a bisa ga tunani irin nasu. Shine yukhadi'una Allah walladhina amanu kenan. So da shi yasa wanda ya je ran Asabar din ma ya kamo ya kawo gida, aka ce laifinsa ya fi sauƙi. Shi yasa duk abin da Allah ya haramtar, hatsari ne a halattar da shi ta wajen canja mar suna. Kamar yanzu mutum ya ɗaga giya ya ce wannan ruwa ne, wannan ya fi hatsari akan wanda ya sha giya din bai halattar ba. Aka ɗaga ya ce astaghfirullah, a'udhu billahi, giya dai haramun ne, Allah ka samu daina sha, sai kuma hambada ta yi shanye. Ya fi sauƙi akan wanda aka ce giya ya ce wannan ruwa ne, mu ba giya ba ne, kuma ya sha din. Zunubin wanda ya ce ruwan ya fi girma, saboda akwai hatsarin yaudara ko kuma halattar da haram a ciki. To a lokacin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya walakantar da su, ya mai da su birrai. Walaqadi, walaqadi a nan wurin ga wawun. Malaman Qur'ani suka ce ana kaddara idan wawun da qadi suka zo laqadi a Qur'ani, ana kaddara Allah. So da haka zai zama an akkada jumla din da taukidat guda uku. Asali sai ya zama wallahi laqadi. In ka ce wallahi, ga wawul qasam, ga Allah majrur bi wawul qasam, sai la ga lamul qasam, laqadi, la ɗin nan na rantsuwa ne, qadi kuma littahqiq, kuma shi ma taukidi ne. So kaga ka samu wawul qasam wanda an kaddara sunan Allah wanda yake mahzufun kuma majrur bi wawin, Shine wallahi, ga lamul qasam ga kuma qad littahqiq. Sai Allah ya ce wallahi tallahi tabbas alimtum kun sani. Menene bambancin tsakanin alimtum da araftum? A larabci idan ka ce araftum shine na san wane, amma sani kawai dunkulallen sani. Shine araftu, na san wane, araftu fulanan, na san wane, araftu Muhammadan, araftu Ibrahim masalan. Shine sani amma general sani. Amma in ka ce alimtu fulanan, to sanin ya fi kaiwa ƙololuwa. Shine bi ma'ana alimtu zahirahu wa batinahu, ba wai ka san zuciyarsa ba, ka san tarihinsa daga farko har ƙarshe. Sai ka ce alimtu kaza. In ka ce araftu fulanan, kawai sani ne, a muna gamuwa da shi a masallaci, ina ne gidansa ban san gidan ba, dan wani gari ne ban sani ba, a ina yake aiki ban sani ba, ina yake kasuwa ban sani ba, shine kawai sai ka ce araftu fulanan. Amma in ka ce alimtu fulanan, ka san shi, ka san garinsu, ka san gidansa, matansa nawa ne, matansa biyu ne, 'ya'yansa nawa ne, guda 11 ne, ina yake aiki, a ba aiki ba, dan kasuwa ne, waje kaza yake yi, lokaci kaza aka haife shi. To alimtu shine hakikanin sani, amma araftu mujmalin sani ne. To sai Allah ya ce walaqad alimtu, hakika kun sani, sani na hakika daga farko har ƙarshe. Me kenan? Alladina, waɗanda i'tadaw minkum, waɗanda suka wuce gona da iri, suka ƙetare iyaka, shine abin da Allah ya ce kada su yi suka yi, ko kuma abin da ya ce kada a fita a wurin aka fita. Shi yasa ya ce tilka hududullah fala ta'taduha, shine mu tsaya iya inda ya tsaye da mu a cikin musulunci. Haramun kuma sai ya ce tilka hududullah fala taqrabuha. So Allah ya ce kun sani haƙiƙa ku 'yan baya daga cikin Banu Isra'ila, kun san waɗanda suka yi mai wuce gona da iri minkum a cikinku, waɗanda suke iyayenku da kakanninku, kun san me suka yi. Fi sabuti, ranar Asabar. Asabuti shine ranar Asabar, sai a ce yawmus sabuti, yawmul ahad ranar Lahadi, ko yawmul ithnain ranar Litinin, yawmul thulatha ranar Talata, yawmul arbi'a ranar Asabar, ranar Laraba, yawmul khamis ranar Alhamis, yawmul jumu'a ranar Juma'a. To fi sabuti ai fi yawmis sabuti. Don haka malamai suka ce akwai yawmun mahzufun. Hakika kun sani waɗanda a cikinku suka wuce gona da iri a ranar Asabar. Mafhum? A cikinku kenan. Faƙulna lahum, sai muka ce musu me ya ƙetare iyaka ɗin? Shine Qur'ani ya ce was'alhum anil qaryati allati
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Kazalika.
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahr idh ya'tuna fi sabti idh tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an. Duk ranar Asabar kifin yana fitowa har bakin ruwa yayi wasa, gashi nan available. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Ranar da ba Asabar ba kuma sai a wuni ana kala da kira samu ƙwaya ɗaya. To shine sai suka wuce gona da irin suka yi wannan dabara din tasu. Allah ya ce faƙulna, sai muka ce. Da wannan malamai ke tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala yana magana. Shi yasa ya ce faƙulna, sai muka ce. Wa in ahadun minal mushrikin sadaraka fajiru hatta yasma'a kalam Allah. Shi yasa Allah sai ce faƙulna, sai muka ce. Nunun a nan wurin bai nufin Allah jam'i ne, sai dai iya nufin majesty ne na Allah subhanahu wata'ala. A ka'ida idan ana girmama magana ba a cewa na ce, sai a ce mun ce. In ka samu sarki da ya iya sarauta, irin gogaggun sarakuna da suka samu tarbiyyar sarauta, idan zai yi magana sai ce kamar yadda muka ce muku, ba zai ce yadda na ce muku ba. Sarki ba wannan fa sarkin duniya kenan, wanda wani ma dole zai reporting zuwa ga chairman din local government ne, amma sai ce kamar yadda muka ce. Kuma a ka'ida idan kana magana da babba ko sarki ko malaminka, baka ce akar makalla kace ko mai martaba kace, a'a, sai dai ka ce kamar yadda malam kuka ce.
Ko shi kaɗai ne sai ka yi jam'i. In sarki ne, kamar yadda a matsayinku na iyayen ƙasa kuka ce mana, amma shi kaɗai ne, to haka ake magana. To idan sarki a duniya da ke da tamfurarin mulki yana iya ce kuka ce, me yasa idan Allah ya jam'i za a yi mamaki a ciki? Shi yasa Allah ya ce faƙulna, sai muka ce, saboda shi Allah subhanahu wataala mulkin sa na isa ne. Duk mulkin duniya ka je gaba ga Allah ya kowa buya yake. Allah zai tsaya filin kiyama ya ce limanil mulkul yau, akwai mai magana? Ba wanda zai magana, kowa ta kansa yake yi. Allah da kansa ya ce lillahi alwahidul qahhar. Gabanin yan ya ce limanil mulkul yau, aka yi shiru. Annabi ya ce sai Allah ya riƙe sammai bakwai da kasai bakwai, dukkanin sai ya dunkule su waje ɗaya, sai ya ɗaga su haka, sai ya riƙe sama bakwai da ƙasa bakwai. Akwai mai magana a wurin? Jamalan ko Abuja aka dunkule, ai ka san akwai magana aka riƙe ta hannu, bare sammai bakwai da kasai bakwai. Tukuna sai ya ce to ko akwai mai mulki? Allah ya ji kan kala rawi. Ya ce yana kusa da mai mulki sai ce ranka dai kai magana mana, ce kai rayu ba fa ruwa na a nan. To wai sai magana kai a je gaba ga Allah a ce waye mai mulki kai magana? Sai dai ko su aran mago aran ma ya ce ba ruwansa. To gaga masanin Qur'ani shi ma ya ja da baya ya ce ba mulki, da kaga magana ta kare ko? Shi yasa Allah ya ce faqulna, shi yasa lokaci sai Allah ya magana da jam'i, saboda a ka'ida na yare in ana nuna isa da fawa da cikan mulki jam'i ake magana. Kuma haka Qur'ani ya tabbatar a maganar da yake yi, wanda shi za ga hatta dan adam lokaci ana mar jam'i don girmamawa din. Sai muka ce lahum gare su, kunu ku kasance. Kunu ɗin nan kawai fi'ilul amri ne, wa fa'iluhu damir mustatirun taqdiruhu antum. Kunu antum suwa kenan? Banu Isra'ila. Qiradatan, ku kasance qirada birrai, ku zama birrai. Take Allah ya ce ku zama biri, khasi'ina, waɗanda suke makaskanta wulakantattu. Ana faɗan wannan Ibnu Abbas Allah ya ƙara masa yadda, take sai suka zama birrai, babu wani wanda ya saura a cikinsu ba bai zama biri ba. Tambaya, yanzu su ne biran da muke gani ko ba su ba ne? Su ne ko ba su ba ne? Ga wani ɗan uwa ya ce ba su ba ne, me dalili? In ka ce su ne sai da dalili, in ka ce ba su ba ne sai da dalili. Ba addini da ka kawai ba canki-canki ba ne, Allah nuna mun gidan yan nan gata ba shi ba ne. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da ɗalibinsa Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah da Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi rahmatullah suka ce su waɗannan da Allah ya ce ku zama biyar kwana uku suka yi, bayan kwana uku sai Allah ya halakar da su gaba ɗaya. Shi Mujahid yake cewa wasu daga cikinsu bayan birrai ma har wasu aladu Allah ya mai da su a lokacin. Shi yasa Allah ya ce man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi waja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada tagut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa as-sabil. Wadanda Allah ya tsire musu ya fushi akan su, a cikin su Allah ya ce sai sanya wasu suka zama birrai, wasu aladu, wasu kuma masu bautan ma dagut. Allah ya ce ulaika sharrun makanan, waɗannan su ne mafi sharrin wuri. In kana neman mafi sharrin mutane su ne wanda Allah ya halakar da su ta wannan ɓangaren. Da wannan yake tabbatar mana zunubi yana kawo azabar Allah subhanahu wa ta'ala, musamman azabar da ke da alaka da annoba, mafiya yawa zunubai ke kawo ta. An tambayi manzon Allah ani ta'un a hadisi gashi a Bukhari gashi a Muslim akan cutar annoba, sai ya ce innama huwa azabun yab'athuhu Allahu ala man yasha min ibadihi. Azaba ce da Allah yake turowa akan waɗanda ya so. Sai ya ce wanda ke da imani aka ɗauki rayuwarsa sai ya zama rahama ne gare shi. Ma min abdin yaqa'u fi ta'un fayamkuthu fi baladihi sabiran yahtasibu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu mithl ajri shahid. Annabi ya ce duk wanda annoba ya fada garin su ko ƙasar su yayi haƙuri ya zauna yana mai imani, shi bai laifin da ya gayyato ba, wani ne yayi. Wanda yake bayyana mana idan annoba ta zo ba wai duk wanda ta shafe shi wai yayi laifin ba ne, za ma ta iya barin wani mai laifin ta shafi wanda bai laifi ba. Shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. So da haka ala ayi halin abin da ke nuna zunubi yana gayyato fushi, yana gayyato azaba tun a duniya, tunda kaga wasu sun saba wa Allah an da su birrai a duniya. So annabi yake cewa annoba mafiya yawa Fushin Allah ke kawo ta idan yana so ya azabtar da mutane. Wanda ya laifin, in musulmi ne ta kashe shi, ana tsammanin kisan ya zama kafara gare shi. Wanda bai yi laifin ba ta same shi ya koma zuwa ga Allah, shi wannan matsayinsa matsayin shahidi ne, an ɗauke shi matsayin yayi shahada ne a wurin Allah. To shi yasa duk time da aka ga annoba tana shigowa cikin al'umma, matakin farko sai a dawo a tuba zuwa ga Allah, na biyu kuma sai a je a nemi magani. Duka biyu ake, amma dole sai an tuba zuwa ga Allah. Amma babu likitan da ke iya magance cutar da Allah ya kawo don fushi da al'umma, dole sai mun koma zuwa ga Allah din. Ya ishe ka hujja, ai likita na cuta ko? Bahaushe ya ce idan kura na maganin zawo ta yi wa kanta. Likita na iya rasuwa. Ina ba wa likitoci haƙuri, misalai nake da su. Yana iya rasuwa. Kaga kenan ashe tun da yana cuta yana iya rasuwa, shi ma kenan ashe a wurin Allah yake neman lafiya din. So sai Allah ya mai da su biyar rashi. A zamanin akwai waɗanda ba su yi kuma wannan su ɗin ba, ba su kama kifin ba, su kuma mai faru gare su? Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
A wannan aya cikin suratu Yunus, Allah subhanahu wataala bayyana mana waɗanda kuma ba su yi laifin ba me da su. Yace falamma nasu ma dhukkiru bihi, lokacin da nasu suka manta ma dhukkiru bihi, abin da aka musu gargaɗi da shi. Aka musu me? Gargaɗi da shi. Saboda abin da yasa malamai suka ce aka kashi a cikin fi'ili madi mabniyun lil majhul aka kawo shi, saboda wa'azin Allah musu wa'azi kauniya da wa'azi shari'iyya, duka biyu aka musu. Shi yasa ba ce abin da Musa ya wa'azi sai aka ce ma zukkiru bihi. Kaga fi'ili ne mudari'i madi mabni lil majhul, ina na'ibul fa'il? Wannan wawun ita ce matsayin na'ibul fa'il. Kawai ma zukkiru bihi, abin da aka musu wa'azi bihi. Anjayna alladhina yanhauna anis su. Allah ya ce sai muka tseratar da waɗanda suke hana wannan sabon Allah din. Duk wanda bai yi su ba, har an samu wanda suke cewa karfa ku yi, an hana a cikin su 'yan tsiraitattu, da azaba ta zo sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke su. To yasa kuma lokaci Allah yakan tserar da wanda bai yi laifin ba, wataran kuma laifin da ba nasa ba yana iya shafansa. Yanzu lokacin da aka dashi halakar da mutanen Annabi Lutu da suka yi luwatsi, ai Allah subhanahu wata'ala sanda ya gaya wa mala'iku suka bar duniya tukunna suka koma sama, sai aka kifar da su, waje alaha aliyaha safilaha. Dalilin luwaɗi din sai Allah ya mai da su kawai upside down. Da wannan Ibn al-Qayyim rahimahullah ya nakalo maganganun magabata suke cewa ko a yanzu idan za a yi luwaɗi a bayan ƙasa, mala'iku suna guduwa, sai su gudu su koma sama su ɓoye. An ce me yasa? Su ce kai, mun ga abin da aka mutanen Annabi Ludu, fitinar kawai ganin azabar suke tsoron kara kare a gaban su su gani. Daga an fara luwaɗi sai su gudu su bar duniya su koma sama, sai an gama su dawo. Suka ce me? Suka ce muna tuna abin da ya faru zamanin Annabi Ludu, yadda aka ɗaga su, aka girgiza, aka kwaba su, aka halakar da su. In suka tuna wannan sai su gudu su bar mutane. Kai ko baka sani, wataƙila ma anguwar ku ake, kana nan kana bacci. Allah ya kare mu daga waɗannan laifuffuka da so da haka waɗanda ba su yi laifin ba sai Allah ya kuɓutar da su. Wannan yake nuna mana duk yadda aka lalace ake laifi, ko yaya aka lalace ake laifi, ko da laifin mutane sun mai da shi kamar sunna ne, mu yi haƙuri kar mu aikata. Kar ka waye gari ka ce ai na yi na yi na haƙura kawai gara a biya rima a sha kiɗa. Kar ka yi wannan. Duk yadda aka yin abu sabon Allah ne, duk yadda aka mai da shi ado, da shi ake tunƙaho, da shi ake yabo, kai kar ka aikata. Saboda aikatawa don wannan ba zai kuɓutar da kai ba. Kuma kar ka yadda da masu yin, saboda arrabi kal fa'il, yadda da masu laifi kamar ka aikata ne. Wannan yake nuna mana duk barna da ake, duk yadda ake tallata barna, ake mata ado, ake da'awa zuwa gare ta, ake shafa mata mai da hoda, duk yadda ake mata, kada mu yi sha'awanta in dai barna ne. Duk abin da Allah ya halaka kada ya haramta, kada ya ba mu sha'awa. Wannan yasa Allah yake kuɓutar da waɗanda suka nisanci saba masa. Ni da ku Allah subhanahu wataala ya samu a ciki. Faja'alnaha.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Faja'alnaha, sai muka sanya ta nakalan, wata azaba, lima baina yadaiha, na abun da ke a zamaninsu, wa ma khalfaha, da wanda za su zo bayansu, wa mau'izatan, kuma wa'azi ne, lil muttaqina, zuwa ga mutane masu takawa. Ni da ku Allah ya samu a cikin su. Faja'alnaha, sai muka sanya ta. Malamai sun yi tafsara guda biyu. Na farko suka ce faja'alnaha, sai muka sanya ta me? Wannan uquba da Allah subhanahu wata'ala ya musu. Wannan uquba shine faja'alna uqubatan nakalan lima baina yadayha wa ma khalfaha. Sai muka sanya uqubar ta zama wani irin azaba ne ga waɗanda suke zamanin da wanda suka zo a bayansu. Fassara na biyu, wanda shine mafi inganci a wurin malamai, shine faja'alnaha ay faja'alnal qaryata, faja'alnal qaryata nakalan lima baina yadayha wa ma khalfaha. Wannan ya dace da cewa sai muka sanya wannan garin nasu ya zama azaba ne da kuma wa'azi ga waɗanda suke zamanin da 'yan bayansu. Dalili, ayar da muka jaɗa zuwa, was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahar. Dalilin wannan alƙarya sai aka ce to faja'alna hay faja'alna alqarya, don ya ce was'alhum anil qaryati allati, kana ma iya tambayan su ilimi akai. Don haka faja'alnaha ay faja'alna qaryata bani isra'ila nakalan, sai muka sanya garin da suke rayuwa a cikin sa yanzu ya zama me? Nakalan. Ma ma'ana nakalan? Menene nakalan? Me ma'anan nakalan da Hausa? Na'am? Hmm? No, nakalan. Dan uwa ya ce azaban. Nakalan ya fi azaban. In an ce nakalan, shine yin azabar da duk wanda ya gani ba zai kare da aikata wannan ba. Shine nakalan. Wato duk abin da idan ka ya gani, ko albashi aka baka kai zaka ce na ga abin da ya faru da wane. To shine nakalan. Sai muka sanya ya zama wani irin nakalan ne gare su. Wato duk mai hankali in an ce je su ranar Asabar an halartar, zai ce mu mun haƙura, ko halal mun haƙura. To shine nakalan, abinda in dai ka gani to baka da bukatan kuma ƙara ce maka an haramta, kai ma ba za ka yi ba. Sai muka sanya shi ya zama wannan wani abu ne na azaba da kuma wa'azi gare su, lima baina yadaiha. Wato ya zama wa'azi na me? Na uquba da aka musu kenan, lima baina yadaiha. Wasu suka ce ga wanda suke gaba gare su, wa ma khalfaha, da bayan su. A'a, a magana mafi inganci lima baina yadaiha shine waɗanda suke raye a lokacin. In an ce baina yadaika shine amamaka, abin da kake ganin sa. Saboda in ka ce ya zama wa'azi ne lima baina yadaiha, an yi uquba ga wanda suka rigaye su, to wanda ya rigaye ta koma zuwa ga Allah kuma ta ya zai wa'asu da abin da aka yi bayan sa? Ai ba zai wa'astu ba. So da haka lima baina yadaiha sai ya zama lima ma'ahum kenan a wannan lokacin. Wa ma khalfaha, khalfaha kuma sai a ce ba ga waɗanda suka rigaye su ba, sai a ce ga wanda za su zo bayan su. Saboda me? Khalf na zuwa da wara, a kamar yadda ya ce wa kana wara'ahum malikun ya akhudhu kullu safinatin ghasba, ai wa kana khalfahum ne. So kaga da khalf da wara suna zama synonymous, suna iya wakiltan juna. So da haka sai zama kenan wa ma khalfaha, ai wa ma wara'aha kenan, shine wanda suke zuwa daga baya. Shi yasa inda aka halakar da mutanen Samudawa, manzon Allah taɓa wucewa da sahabbansa diyaru Samud, sai ya ce la tadkhuluha illa bakina aw mutabakina li alla yusibakum ma asabahum. Kar ku wuce wannan garuruwan nasu da gidajen sai dai kuna kuka. In ba za ku iya kuka na hakika ba, to ku riƙa yin kaman kuna kuka don kada abin da ya faru gare su ya faru gare ku. Wato ka'ida idan aka halakar da wasu mutane, ko wucewa kake gidajensu, to sunna ne ka yi kuka. In ba za ka iya ba, to ka yi kukan zuciya. Shine la tadkhuluha illa bakina aw mutabakina. Bakina kuna masu kuka, aw mutabakina kuna kaman kuna kuka. Kaga kenan ba amma ce zauna ka ci abinci ba ko kai walima a wurin ko. Duk al'ummar da aka halakar, ko hanya ta kawo ka wurin su, to wuce da gaggawa, kar ka bata lokaci. Akwai ƙasashe da dama da yanzu zaka je ka ga wuraren da Allah ya halakar da mutane. Akwai a ƙasar Syria, akwai wani ɓangaren Egypt, akwai ɓangaren Palestine, zaka ga duk ɓangaren Jordan, duk akwai inda aka rayu Allah ya halakar da mutane. In ka je ka Saudi Arabia, akwai garuruwan da ake samu a yanzu kaman wajen Al'ula, zaka je ka ga inda mutanen Annabi Saleh suka rayu, kaga irin gidajensu da kuma har yanzu yana nan ana iya zuwa a gani.
So idan mutane sun yi wa Allah laifi, ko da za ka wuce wurarensu, sai ka wuce kana kuka, kuma ba a tsaya kallo, kawai sai ka wuce. In ba za ka yi kukan ba, sai ka riƙa pretending ma kaman kana kuka. Shine illa mutabakina kenan. To sai Allah ya sanya wannan ya zama uquba ce, amma ta wa'azi, lima baina yadai haga wanda suke raye da waɗanda aka halakar ɗan, wanda su ba su yi laifin ba. Su ne falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna anis su'i. Ai ba su yi laifi ba. To wannan uqubar da aka musu, yan uwansu suka gani, ya zama wa'azi gaba gare su ne lima baina yadayha wa ma khalfaha. Mu ne yan baya, yanzu labarin ake ba mu, sai karka jin abin hankalinka na tashi, a ce mutum ya zama biri. Ai al'amari ya lalace. Saboda me yasa aka mai da su biri? Babu wata halittar da ke kama da mutum kaman biri. Babu wata halitta da ke kama da mutum kaman me? Kaman biri. Shi yasa sai aka hawwala, sai aka mai da su birrai. Bayan kwana 3 sai Allah kuma ya halakar da su gaba ɗaya. Wa mau'izatan, wannan abin da aka musu sai zama wa'azi ne. Yadda Allah ya halakar da su ya mai da su birrai, ya zama wa'azi. Kalmar wa'azi shine tunatar da kai da wani abun da yake iya sa ka bi umarnin da ake so ka yi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira Qur'ani da kansa da suna wa'azi. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga wurin mahaliccinku. Daga cikin malaman Qur'ani da yawa sun tafi akan al-mau'iza a nan shine Qur'ani, saboda Qur'ani littafi ne da ke wa'azi. So shi sai ya ce wa mau'izatan, kuma wa'azi ne abin da ake tunatar da kai ya sa ka gyara tsakaninka da wanda ya halicce ka. Wa'azi kala biyu ne. Akwai wa'azi shari'iyya, shine mau'iza shari'iyya, akwai mau'iza kauniyya. Mau'iza shar'iyya shine a ce qala Allah, qala Rasulullah, ana jan aya da hadisi, to shine ana maka wa'azin shari'a. Akwai kuma wa'azi kauniyya, wato wa'azin gani ga wane ya ishi ruwa ne, gani ga wane ya ishi wane, shine wa'azi kauniyya. To yanzu a nan da aka ce an musu wa'azi, wa'azin Allah ya ce annabi ya ce ne, ko wa'azin gani ga wane ya ishi wane? Na gani ga wane ya ishi wane ne. So da haka wa mau'izatan, ai wa mau'izatan kauniyatan liman? Lil muttaqin. Mu kuma yanzu da muke karanta zo me? Wa mau'izatan shar'iyyatan lana, saboda ba mu gani ba, ana karanta da mu a Qur'ani ne. Amin. So da haka wa mau'izatan, wannan ya zama wa'azi ne gare su na me? Na kauniya, na gani ga wane ya ishi wane. Wasu sun yi sabon Allah, Allah ya halakar da su, ya ishe ka wa'azi. Ba wani abin da za a ƙara maka, ya ishe ka wa'azi. Na sha gaya mana wa'azi ɗaya mai sauƙi, shine duk ana ta rasuwa ana tafiya barzaku. Barzaku wani ɓangare ne na kiyama. Tun da ake tafiya barzaku babu wanda ya je har a ya bugo waya, babu wanda ya text message, babu wanda ya email. Tun da ake tafiya ake mutuwa babu wani wanda ya je aka yi gumurzu ya dawo. Wannan kada ya ishe mu wa'azi. Wanda ya kirkiro telefon na farko ya koma zuwa ga Allah, har a yanzu bai aiki da technology ya bugo waya duniya ba da labarin me ya tara a can ba. Wanda suka kirkiro kwamfuta na farko sun koma zuwa ga Allah, har a yau babu wanda ya je kwamfuta ya yi dabarbaru aka samu email ko Gmail ko aka turo sako, babu. Babu wanda aka ya tafi daga can ya tafi da wayar sai ya text message. Wannan kada ya ishe mu wa'azi. In kana ji da ƙarfi, akwai wanda ya fi ka ƙarfi ya tafi, saboda samuda sun riga sun tafi. Ba samuda idan ɗaya zo nan wurin duk zai tara mu a hannu ya dunkule mu ya fita da mu a masallacin nan. Idan kuɗi ne, Ƙaruna ya tafi. Ƙaruna baya saving kuɗi a banki, shi bankin ma nasa ne. In ana cewa Central Bank of Nigeria, to shi Central Bank of Ƙaruna ne. Shi bankin gaba ɗaya a ƙasar bankin nasa ne, ba na ƙasa ba ce. Amma ya tafi, har yanzu duk dukiyarsa babu labari, bai dawo ba. Fir'auna ya tafi. Fir'auna idan yana bacci a gidansa, personal security na gida yana da soja alf alf wa mi'atai alf, soja mutum 1,200,000 ke gadinsa yana bacci. Ya tafi shiru babu labari. Idan tsoron Allah yana sa a dawo, ina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Kowanne ka ɗauka akwai wanda ya riga ya kai ya tafi, kuma har a yanzu babu wanda fa ya je shi ya yi email, ba wanda ya yi wasiƙa ya yi posting.
Post office suka kawo, babu wanda ya text message. Kuma duk technology nan waɗanda suka kirkire shi sun riga sun tafi, kuma babu wanda ya je can yi aiki da technology. Wanda a kirkiro abu na farko ya fi wahala akan maimaitawa. Tun da suka yi a nan a duniya bai gagare, me yasa suka je can ba su yi ba? Yake gaya maka can akwai wani abu, ba irin wannan rayuwar ba ne, akwai wani abu. In dai zan yi telefon a duniya kuma na je can shiru, bai turo text ba, bai bugo waya wa iyalansa ba, kuma har a yanzu duk iya labaran yan jaridu babu wanda ya kawo labarin lahira. Baka taba jin a BBC an ce to ga labarin abin da ke faruwa a barzaku ba, sai dai labaran duniya. Kullum sai a ce labaran duniya, to ina labaran barzaku? Wallahi, wallahi, wannan wa'azi ne kauniya ne, wa'azi ne na gani ga wane ya ishi wane. Tunda duk sun tafi, ba wani wanda aka yi bala'i ya dawo. Ni da kai haka za mu je shiru kamar an shuka dusa, ba wanda zai dawo. Shi sa Allah ya ce wa mau'izatan, wa'azi ko a maka kauniya ko a maka wa'azi shar'iyya. Amma sai ya ce liman? Lil muttaqin, ga mutane masu taqawa. Taqawa shine an taf'al ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Ma'anan taqawa shine kai biyayya, an ta'amal ta'atallah, kai aiki na biyayya ga Allah, ala nurin min Allah, wajen aiki da shari'arsa, shine haske daga gare shi, tarju thawaballah, kana neman aljanna, wa an tatruk ma'asiyatallah, ka nisanci sabon Allah, ala nurin min Allah, wajen aiki da haske shine shari'arsa, takhafu iqaballah, kana tsoron kada ma uquba. Ma'anan takawa shine yi na yi, bari na bari. Kawai bakinka alaikum, an ce ka yi sai ka yi, in an ce tsaya ka tsaya, in an ce tafi ka tafi, babu daɗi babu ragi. In an ce bari sai ka ce mun bari. To wannan shine takawa. Idan ka samu wannan matakin, in an ce ka yi ka yi, in an ce ka bari ka bari, kuma don Allah kake yi, kana yin ne don ka je aljanna, kuma kana bari don kar ka je wuta, to ka zo mai takawa. So wannan wa'azi ne da yake amfanar da masu takawa, masu imani ne Qur'ani yake musu wa'azi. Waɗanda kuma ba su da rabon shiriya sai ya ƙara tura su jeji. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul mu'min wa la yazidu zalimina illa khasara. Wanda yake azalimi sai ma ƙara shiga jeji, amma mai imani fa duk aya ɗaya tana ƙara masa imani. Ni da ku Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani. Allah ya samu a cikin bayinsa masu takawa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga irin taurin kan banu Isra'ila. Allah ya kare mu daga irin taurin kan bani Isra'ila, saboda duk wa'azin da Qur'ani ya kawo mana nan, abin da Allah ya gaya mana a aya ta ƙarshe a cikin suratu Yusuf ko aya ta 111, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara. Allah ya ce cikin wannan kissosin nasu akwai me? Ibra, akwai wa'azi li ulil albab, ga mutane masu hankali. Duk wannan labaran banu Isra'ila fa ana gaya mana ne don mu yi hankali, kar mu bi irin hanyar su, kar mu zama masu taurin kai, mu zama irin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Mutum ne mai zafin rai da ɗacin zuciya. Akwai ran da wani laifi ya tashi zai doke shi, yayi yunkurin dukansa, sai aka ce khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Ka karɓi afuwa, kai umarni da mai kyau, ka ɗauke kai daga jahilai. Ai wannan jahili ne, sai fasa duka din. Sai rawil hadith ya ce wa kana waqafan inda kitabillah. Duk fushin Sayyidina Umar in yayi yunkuro, in ka ja aya sai ka ga yayi shiru, ya kwanta yadda ka san ruwa yayi shiru. To haka ake so ka zama. Duk jaruntarka da ɗacin rai, in ka hauro ana cewa wasbiru wasabiru, sai ka yi shiru, sai ka tafi. To wannan shine imani. Amma kar ana aya kai riƙe ayar ka, to wannan kuma ba imani ba ne. Duk fushinka, ko iyalinka ne ta ja aya ta shaide ka, daga kayi fushin an ja aya sai ka yi shiru. To haka ake buƙata. Daga an ce Allah ya ce kawai sai a ce sai su shaka yake. In dai kana so ka ga weakness ɗinsa, to ka ce mar Allah ya ce, za ka ga duk wani fushi ya kwanta. Haka ake. Kar a ja aya ka ce to wai saki islamiyyan ba ni ba ne, ai zan cire ki, zan fasa. Ba haka ake yi ba. So mu yi ƙoƙari ya zama muna duk wani fushinmu da ɗacin rai, daga an ja aya sai ta mana ta mu yi likimo, shikenan sai mu yi shiru. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin wa iyyakum.